Yanzu a Najeriya da Ghana, mu ne mu ƙasashe biyu ɗin mu ne muke yawan irin waɗannan abubuwa. Yanzu mu a Najeriya yanzu babu malamin da ya wuce ƙarfi a kafa sai a zage shi, babu malamin din. Tun da ka gani ana kafa Shehu Ɗahiru, Shehu Ɗahiru nan mutum ya ce ya zo ya zauna ya kafa Shehu Ɗahiru, zai faɗi magana akan Shehu Ɗahiru. Saboda menene? Saboda wai ƙungiyansa ba daban-daban ne da ɗariƙar Shehu Ɗahiru. Ya ajiye Shehu Ɗahiru duk shekarun sannan karatun da ya yi, haddan Alƙur'ani tun bai san komai ba. Shehu Ɗahiru bai san komai ba. Shehu Ɗahiru ba shi kawai ajiye shi a harkar duniya bai san komai ba. Lokacin da yara suke ƙuruciya su tafi yawon buɗe ido, a lokacin an riƙe shi, an danne shi abin nan a wajen tsangaya. Yana tsangaya ba inda ya sani banda lakka. Kullum an wanke allo, an yi bita, an tafi kisɗadi. Lokacin da ya fara ɗaga kai ya zama malami, ga Shehu Ibrahim ya zo ya fara cikin Shehu Ibrahim, shikenan nan kuma sai maganan Allah. Haka rayuwansa har yanzu nan. Amma yanzu in kana duba abin nan gidajen abin nan sada zumunci, za ka samu an kafa Shehu Ɗahiru. Yaro ɗan ƙarami wanda ba zai kai jikan jikansa ba zai kafa Shehu Ɗahiru yana zaginsa. To wannan ina tsoron Allah? Babu tsoron Allah wajen. To yanzu shi ɗin nan yana so yanzu ya yi karatun da zai juye Shehu Ɗahiru, ya bar abubuwan da ya yi ɗin nan. Shehu Ɗahiru ya yi zamani da Shehu Ibrahim, ya yi zamani da ɗan uwansa a cikin Najeriya na isu Shehu Abul Fatih, irin Shehu abin nan Shehu Atiku Sanka na Kano, irin Shehu Tijjani Zangon Bare Bare, Shehu Balarabe Gusau, Shehu Balarabe Jega, irin waɗannan Sani Kafinga, waɗannan mahaddatan Alƙur'ani, irin su Gwani Mustapha Gonge, irin su Adamu Ɗan Kellori. Ya yi su ɗanya da su duk aikin da ya yi ɗin nan. Yanzu ɗan yaro ƙarami yana so ya ce ya jefar da wannan gaba ɗaya zai bi yaro. Duk waɗannan ba su ceta Shehu Ɗahiru ba, yanzu ne yaro zai zai ceta sai ka gan wannan rashin tsoron Allah ne. Ko kuma mutum ya kafa kamar Ibrahim Makarina, ya ce ya kafa shi, ya kafa shi yana zagin sa. Ce abin nan Shehu Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsawaita kwanansa. Ko mu ɗan Tijjaniya wani lokaci idan ya faɗi wata magana sai mu sun koyar da kai, mu ce don me yake faɗi irin wannan? Saboda baya so ya taɓa kowa. Shi da ya ce ma dole ne sai duka mu dawo da ɗan izala da mu da su da salafiya da kowa da kowa, mu zauna kawai mu tafi bai ɗaya, saboda baya son tashin hankali. Amma zai karatu, amma sai yaro ɗan ƙarami wanda ba zai iya ya karanta komai ba sai ya kafa sai ya ce yana zagin sa. To wannan ina tsoron Allah nan? Kaga tsoron Allah babu. Kuma gara gara ma yanzu kamar cewa Abul Fatih Sani Tijjani, shi da an kafa shi, shi kam daidai ne, shi ne goga daidai da su. Shi kam in ba a kafa shi ba, mutum ya kafa shi ma, shi kam muna so ma a kafa shi.